To irin yadda al'amuran yau da kullum suke kan sake farfadowa kenan a jihar Kebbi a tashoshin mota, kasuwanni da sauran wuraren haɗuwar jama'a tun bayan ɓullar cutar corona a jihar. Lamarin da ya sanya hukumomi saka dokokin ƙauracewa haɗuwar jama'a saboda kaucewa yaɗuwar cutar da kuma kare mata gahi. To amma kuma dawowa da zirga-zirga tsakanin jihohi da ma gudanar da harkokin na yau da kullum ga alama ya daɗaɗa zukatan al'ummar jihar, kamar yadda suka shaida wa DW.
Mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma mutane haka ɗin ya taimaka ma rayuwar mutane.
Amma yanzu da aka dawo kuma sai Allah Ubangiji Madaukakin Sarki yasa aka ji daɗi, aka ji dama dama, mutane na zirga-zirga bakin gwalgwado.
Can ma makwabciyar jihar, wato jihar Sokoto, lamurra sun fara komawa daidai a dukkanin wuraren haɗuwar jama'a bayan kasancewar mutanen jihar cikin dokokin kulle da na takaita zirga-zirgar shige da fice a ƙoƙarin hukumomi na ganin cutar COVID-19 ɗin ba ta wani tasiri ƙwarai ba a jihar tun bayan ɓullarta. Ko da yake koma baya ga wannan, gwamnatocin waɗannan jihohi sun saka dokokin amfani da man wanke hannu, takunkumin rufe fuska, sakin tazara tsakanin juna don rage bazuwar cutar da aka riga aka samu rahoton ɓullarta a dukkanin jihohin biyu da kuma har ta jaza salwantar rayukan mutane, yayin da wasu kuma suka warke. To amma shin ko kawo yanzu al'umma na amfani da dokokin na matakan kariya? Ga wasu mazauna jihar Sokoto.
Ban taɓa amfani da takunkumin fiska ba, saboda tusarwa nake gani yake mun, kamar zai cutar da ni.
So takunkumi muna amfani da shi domin gwamnati ta ba mu umarni cewa da mu masu aiki da ainihin hashin mu masu shiga mota, to idan an ka zo kowa ya mallake shi.
To mai gida, saboda ni dai ban da tabbacin wanda na gani gaba na corona anti lalle ta kama shi ta kashe shi. Kawo ko shi yana a saman man shaida, ba dole sai na amfani da wannan takunkumi ba.
To sai dai kuma duk da irin farfadowar da rayuwar al'umma ta yau da kullum ke yi, musamman a irin wannan lokaci da ake ganin an samu sauƙin cutar, ƙwararri da masana ta ɓangaren lafiya na ganin har yanzu akwai sauran rina a kaba dangane da cutar ta COVID-19 ɗin, a cewar wannan likita da ke asibitin Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo.
Eh, abin da a haɗari shine idan mutum bai kare kanshi ba daga wannan, to in ya shaƙi wannan rashin lafiya ya shiga cikin jiki ne, zai iya samun matsalar numfashi, wanda yake idan wannan matsalar numfashi ta samu, in mutum bai hankali ba, nan take zai mutu, saboda dama nan ne mutum ke shakan iska na oxygen. Idan ya shaƙi iska ya shiga cikin jiki, shine zai shiga cikin sauran wurare.
A jihohin Sokoto da Kebbi na lura mutane ba su cika amfani da matakan kariya ba, wato sakin tazara da kuma man wanke hannu da takunkumin rufe fuska. Wannan ya sa masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum na ganin akwai buƙatar hukumomi su tursasa wa mutane yin amfani da su, ba wai sai wurare na musamman da aka sa dole sai an yi amfani da su ba, don gudun kada a raki bako bayan gari ya kuma sake dawowa.